Ƙasa da watanni 4 kafin fara aikin hajjin bana, rikicin cikin gida ya ɓarke a Hukumar Alhazai ta Najeriya, lamarin da ya haifar da fargabar cikas ga shirye-shiryen jigilar alhazai. Wasu kwamishinoni uku a hukumar sun rubuta wata wasiƙa zuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda suka nemi da ya sauke Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da ke shugabantar hukumar. A cikin wasiƙar ƙorafin, kwamishinonin sun zargi shugaban hukumar da rashin jagoranci na gari, tare da alakanta shi da zarge-zarge irin na cin hanci da rashawa da kuma rashin gaskiya wajen tafiyar da al'amuran hukumar. Sun ce rikice-rikicen da ke ƙara yawaita hukumar na zama barazana ga manyan ayyuka da suka shafi shirye-shiryen aikin hajji, musamman ma a wannan lokacin mai muhimmanci. Farfesa Abdullahi Sale Pakistan dai na neman shekara 2 a jagorantar hukumar. Sai dai a cewar masu korafin, maimakon mayar da hankali kan inganta ayyukan hajji a hukumar, hukumar na ƙara rikidewa zuwa cibiyar gingimu, saɓani da kuma zargin almundahana. Masu ruwa da tsaki a harkar hajji na bayyana damuwa da cewa idan ba a gaggauta magance wannan rikici ba, zai iya zama illa ga shirye-shiryen dubban alhazai da ke shirin zuwa ƙasa mai tsarki a bana. Wasu kuma na kira ga gwamnati da ta shiga tsakani cikin gaggawa domin kare martabar hukumar da kuma tabbatar da tafiyar da aikin hajjin bana cikin kwanciyar hankali. Har ya zuwa wannan lokaci na haɗa wannan rahoto, babu wata sanarwa a hukumance daga shugabancin Hukumar Alhazan ta Najeriya kan wannan wasiƙa ta ƙorafi. Haka kuma fadar shugaban ƙasa ma bata fitar da matsaya ba a kai. Amma alamu na nuni da cewa rikicin na iya ƙara ɗaukar sabon salo idan har ba a shawo kansa a kan lokaci ba. Sahura Usman, FVM Hausa International.